Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Janna hankalinta kwance take rawa ba tare da tunanin komai ba. Tana jin matuƙar daɗi ganin yadda birthday ɗin ya yi armashi. Suna ta maganar ba a taɓa yin kamar shi ba. Hakan ya faranta mata rai. Ajmal da ya shiga gidansa ransa a ɓace yana musu kallon wulaƙanci. Shi a rayuwarsa ya tsani tarkacen abokai, domin zai iya cewa abokansa na tun ƙuruciya ne, sai kuma ƙila waɗanda ya haɗu da su ba su fi ƙalilan ba. Sam ba shi da tsarin tarkacen abokai domin sukan yi tasiri gurin canza rayuwar mutum. Ballantana mahaukatan ƙannensa da ba su san komai ba sai iskanci da fitsara. Habibi, barka da dawowa. Ta ce tare da tashi da sauri ta fara taimaka masa ya rage rigarsa. Yauwa, ya gida? Da kin bar shi, kin san ya kamata ki daina cika ma kanki aiki. Kar ka damu da ni, ai aikin yana da kyau ga masu ciki domin motsa jiki ne. Wayo dai kawai za ki yi mini, baby. Ya ce yana lakuce mata hanci wanda ya sa ta sakin dariya babu shiri. Kina ganin yaran nan suka kawo mini tarkacen ƙawayensu a gidana bayan kin san ko ke bana barin ki da tarkacen ƙawaye, balantana su da suke mahaukata. Dariya ta cikin kissa ta matso kusa da shi ta rungume shi. Ka san halin Janna. Na yi musu magana amma bata ji ba, kuma ban san za ta zo da su ba. Abin takaicin ga su duk babu nagari. Shiri suka yi za su tafi birthday, wai sun tafi gurin da suka kama za su yi birthday. Wani irin tsawa ya daka mata wanda ya sa ta yi shiru tare da miƙewa tana kallon sa. Birthday kika ce kuma kika bar su? Kan me za ki gaya mini bayan kin bar su sun tafi? Allah ya huci zuciyarka rabin raina, amma na ga ko kai in har bata ga damar jin maganarka ba bata sauraron ka sai ni. Na mata magana amma ta ƙi, shi yasa na ƙyale ta. Kallon ta yayi cikin ɓacin rai duk da ta yi maganar da muryar da zai sanyaya zuciyarsa. Amma ransa ya ɓaci matuƙa don yin hakan mutuncinsa za ta zubar. Yanzun ina suka kama? Kuma na ga yarinyar nan tana jin maganarki. Da kika yi mata ta ƙi ji sai ki sanar mini mana. Kar ina yabon ki sallah ki kasa alwala. Ya furta mata zuciyarsa a zafafe, a ransa shi kaɗai ya san abin da zai yi musu in ya je gurin. Ka gafarce ni na rashin gaya maka, amma ban ɗauka za ka ƙalubalance ni kan lamarin ba. Ba wai ina ƙalubalantar ki ba ne, Mushrat. Yaran nan a mahaukata na ɗauke su, ya zama dole mu saka musu ido. In ba haka ba za su ja mana abin kunya a rinƙa yamaɗiɗi da mu. Sam yarinyar nan ba macen ƙwarai ba ce, domin duk wanda aka haɗa shi da ita an ba shi matar banza. To shi kenan, zan kula, hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ta ba shi amsa tare da mayar da kanta jikin shi ta kwanta zuciyarta fes jin aibanta ta da yake yi. Miƙewa yana faɗin, gaya mini inda suka kama na je na tarwatsa taron, kuma yau sai sun gane kuransu. Faɗa masa ta yi cikin jin daɗi a ranta tana roƙon Allah ya sa in ya je ya ganta tana rawa ya mata saki uku a take. Da sauri yake tuƙi har ya isa gurin, tun kafin ya yi fakin yake jin sautin kiɗa na tashi, wanda hankalin shi ya matuƙar tashi har ya ga nawar zuwa gurin. Janna da ta dage tana rawa a cikin tsakiyar fili, ji kawai ta yi an jawo ta an zuba mata mari, wanda ya sa numfashinta ya ɗauke na ɗan lokaci kafin dawowarsa. Ganin Ajmal tsaye yana huci ya sa ta shiga cikin tsananin tashin hankali. Ummu da ta gan shi da sauri ta ruga za ta gudu tana salati, wanda ya jawo ta ya ɗaura mata nata marin. Saboda ku nuna wa duniya ku tantirai ne shi ne za ku taru a nan kuna baɗala? Na rantse yau duk sai na canza muku kamanni. Maza kafin na buɗe idona kowa ya ɓace mana a gurin nan, shashashun banza. Kai malam, ya za ka zo ka yayanmu ne Fadil, kar ka yi mishi rashin kunya. Ummu ta ce cikin muryar kuka. Ba tare da ya kalle shi ba ya riƙe hannunsu yana fincikar su ya tura su cikin mota. A guje ya bar gurin zuciyarsa na tafasa, ji yake kamar ya shaƙe su. Sun shiga tsananin tashin hankali sun kasa kuka sai addu'ar Allah ya cece su, domin sun san yau ba ƙaramin duka za su sha ba. Duba ga yadda ransu ya ɓaci. Suna shiga cikin gidan suka ruga da gudu bayan Mushrat suka ɓoye. Matsa Mushrat, kin san ba ke kaɗai ba ce, kar ki yi wa ɗana illa. Ya ce yana huci. Don Allah ka yi aiki da tunani. Yadda ranka ya ɓaci ban san irin dukan da za ka yi musu ba. Ka san an ce in rai ya ɓaci kar hankali ya gushe. Kin san abin da suka aikata?
A cikin maza na gansu fa suna rawa tamkar ba 'ya'yan musulmai ba. Wallahi yaran nan ina da na sanin fitowarsu a zuriyarmu, domin sun zamo zakka a cikinmu. Duk da hakan ka yi haƙuri ka bari ka huce sai ka yi musu hukunci daidai da su. Ta ce cikin sanyin murya zuciyarta na jin haushi domin ba haka ta so ba. Ranar birthday ɗina ne, ba zan nuna farin ciki ba? Ni fa wallahi ka takura wa rayuwata. Allah sai ya sa. Mari ya kawo mata tare da ture Mushrat wacce ta yi saurin matsawa. Zafin marin ya sa ta saki kuka sosai. Allah sai ya saka mini kuma wallahi bacin deal ɗin da muka yi da Dad babu abin da zai hana yau ban bar gidan nan ba. Ta furta tare da kwasa ta yi sashinta ganin ya nufo ta. Wanda Allah ya bata sa'a ta shige falonta ta rufe ƙofar da ƙarfi. Yana jin muryarta tana gunguni wanda ya kasa gane me take cewa. Dawowa ya zauna a kansa ya ɗauki zafi damuwa ta yi masa yawa. Kafin yarinyar nan ta bar gidan nan ƙila sai ta sa ni hauka ko hawan jini. Ka daina biye mata don Allah tunda ka fahimci halinta. Mahaukaciya ce, na daɗe da gane yarinyar nan ba ta da hankali. Ya ce tare da miƙewa ya nufi ɗakin shi. Kallo ta bi shi da shi ganin yadda yake huci tsanarta ƙarara a idanunsa. Mu je zuwa, na rantse sai na dasa maka ƙiyayyarta mai muni a zuciyarka. Sai na sa bayan mutuwarka babu abin da za ka tsana sama da ita. Zan nuna wa Hajiya Baba ita rigima kawai ta iya banda kissa. Murmushin mugunta ta yi ta nufi ɗakin don ta rarrashe shi bayan ta buɗe Ummu da ta ɓoye a kicin. Ummu da ta shiga cikin ɗakin ta samu Janna a kwance suna magana da Shuffa da ta tsaya sai da ta ga kowa ya tafi. Ta kwashe kyaututtukan Janna ta adana. Kallon Ummu ta yi da har yanzu hawaye take yi. Ke wallahi kina bani mamaki. Wato har yanzu kuka kike masa tunda hawayenki na banza ne. Janna mari na fa yayi baki ji ba har yanzu fuskata raɗaɗin azaba take mini. Ni kuma kin san ai shafa mini fuskar yayi. Ina gani saboda ke ‘yar uwarsa ce ta jini mari ɗaya ya yi miki. Ni kuwa fa sai da ya yi mini uku. Na saba da dukansa yanzu babu wani dukan da zai sa ni damuwa. Ya ringa duka ga fata nan har zuwa lokacin da za mu tarkata mu bar masa gidansa. Kar ki canza nufinsa, na san yaya da zuciya ɗaya ya dake mu, bai nuna bambanci ba. Haka dama za ki ce ai don ki kare shi. Zama ta yi ba tare da ta ba ta amsa ba, don ta fahimci wata rigima take son ɓullowa. Kai, amma fa ina zargin Anty Mushrat, domin zuciyata ta kasa yarda da cewar ba ita ta zuga shi ba Janna. Domin in har ta san zai yi faɗa haka bai kamata ta zuga mu, ta sanya mu yi ba, har da ba da gudunmawa. To mene ne nata a ciki? Kin san halinsa jarababbe ne, wataƙila ba ta yi tunanin zai yi faɗan ba ne. Janna kenan. Zuciyata dai ba ta aminta ba da cewar ba ita ta zuga shi ba. Tun da ga shi har ta gaya masa inda muka kama. Anty Mushrat babu ruwanta da wannan lamarin, shi dai mugu azzalumi ya so zaluncinsa ne kawai. In dai kuma ba ɗan uwanki kike so ki kare ba ki ɗora mata. Kallon baki da wayo ta yi mata domin zuciyarta ta haƙiƙance mata ita ta zuga shi. Amma babu komai wata rana gaskiya za ta fito. Ke dai ba kya son gaskiya kawai. Ko kuma ba kya son ki ga laifinta kar ta daina ba ki abinci. Da yake ke mayyar abinci ce kin kasa gane gaskiya. Eh, ki ce komai ma. Ki ce komai. Kin iya abinci kamar ta ne? Na dai fi ki ai. Ta ce tare da fita daga ɗakin don kar ya zame musu faɗa ganin a harzuƙe take. Janna zaune a cikin aji suna duba assignment da ta gama yi za ta yi submitting. Wata budurwa mai suna Fajiha ta kalle ta da hankalinta ba shi a gurinsu. Ta yi ƙasa da murya ta ce, ni fa wallahi haushin yarinyar nan nake ji ƙwarai. Wai don mahaifiyarta minista ce? Kuma suna da kuɗi ta ringa yi wa mutane kallon banza? Haka ranar nan zan shiga masallaci ta wani taho kamar za ta bangaje ni. Da ban matsa ba sai ta bangaje ni. Sam na tsane ta banza kawai. Ki yi shiru ki daina maganar sai mun fita za ta iya ji fa. Ko kallon ta kika yi kin san ba ta da mutunci. Kina ganin ko 'yan group ɗinsu haƙuri suke da ita. Don suna samu ne. Amma da tuni sun raba jiha. Wannan 'yar uwar tata kawai take iyawa da ita. Ita ma kafin a tashi sai su yi faɗa ya fi sau a ƙirga. Ta ce tana toshe mata baki, to ta ji mana tsoronta nake ji. Gani suka yi ta miƙe ta tako a hankali tana murmushi da masa kallon ƙasƙanci. Bata tsaya tunanin komai ba tana zuwa ta wanke yarinyar da mari har sau biyu. Kika mare ni? Ta ce mata cikin tsananin mamakinta tare da dafe kuncinta.
Na mare ki. Tunanin take ki da mota ma nake yi, sai na ga uban da ya tsaya miki. Ƙazamiya daƙiƙiya kawai. Ta ce mata tana jijjiga, sai kuma ta ɗora da cewa in ban da munafunci, ina ruwanki da rayuwata? Tunda nake cikin ajin nan kin ga na taɓa shiga gonarki? Gani gani na ga kina mini, shi yasa na so na bangaje ki, ki faɗi ki karye. Kuma in ba tsoro ba, uban me yasa kika kauce? Sai kika ɓige da gulmata. To da kika gaya wa ƙawayen naki, uban me za su yi min? Ta ƙarashe maganar tana kallon su. Faja'a sai ta yi kukan kura ta kama ta da dambe suka kacame. Ummu ce da ta je bayi ta sheƙo a guje ta riƙe ta. Lafiyar ki Janna? Kan me za ki biye mata bayan kin san kora ne hukunci fa? Ki bar ni Ummu na koya mata hankali, gona ta ta shiga. Ta ƙarashe maganar tana haki. Uban me za ki yi? Banza kawai. Taƙama kike yi da kuɗin mahaifiyarki na tsafi, kuɗin da take sai da 'ya'yan mutane ana shan jininsu, har za ki zo kina mana iya yi da taƙama. Da ma ba mu san asalin ungulu ba ne, sai ta ce daga ƙasar Misira take. Wani irin kuka ta yi ta nufe ta, kukan kura ta yi ta nufe ta, amma sai Ummu ta riƙe ta. Ki bar ni Ummu na kashe yarinyar nan, in ba haka ba ba zan ji daɗi ba. Ki ƙyale ta, za mu yi maganinta, amma ki bari sai an tashi. Ummu ta ce mata wanda ta ga ta ƙyale ta tana hararta domin har ta ayyana take ta da mota. Shigowar malamin ya sa suka yi shiru, kuma babu wanda ya gaya masa abin da ke faruwa domin tsoron faɗanta, kuma hannunta a sake yake. Bayan an tashi Shiffa ke ta zuga su kan su yi mata mummunan hukunci tunda ta zagi Mom. Ummu ta ba da shawara su yi mata duka, amma ta yi shiru don ita ta gama yanke shawara. A ranar dama a motar Janna suka zo saboda matsalar da motar Ummu take da shi ta kai gyara. Motar Shiffa kuma babu mai, don haka ita za ta ije ta a hanya. Suna ta binta har sai da suka ga ta yi nisa, sai kawai Janna ta figi motarta da ƙarfi ta ture ta ta faɗa kwalbati. Da sauri mutane suka rugo, amma ta figi motarta da gudu. Inna lillahi Janna, ture ta fa kika yi, in ta mutu fa? Cewa ne mu bi ta mu duke ta. Ummu ta ce wanda take zufa, take zufa ya cika ta har ɗiga take yi. Mun shiga uku, kin ja mana. Za a kore mu. Kan me za ki kaɗe ta da mota? Shiffa ta ce wanda take cikin tashin hankali fiye da Ummu. Take suka ruɗe, hankalinsu ya tashi matuƙa gaya. Zufa ya fara keto musu a jikinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.